واو فيصلا كمد وإثبات وفتح ومدغم وهمز ونقل واختلاس تحصلا وجمع وتنوين وجزم وتذكير من غيب وخفة وجمع وتنوين وتحريك عملا وحيث
نعم.
وحيث جرى التحريك غير مقيد هو الفتح والإسكان آخاه منزلا وآخيت بين النون واليا وفتيهم وكسر وبين النصب والخفض منزلا. نبي
Shine.
Mun karanta wa mahama a tafi wancan lokacin ko?
نعم.
A
Faqdu bil wawi wa ma kana za diddin
Za mu fara daga mahama ne.
wa mahama.
Eh, za mu tashi.
Okay, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, na. Imam Shatibi Allah ya masa rahma yake kawo ƙa'idodinsa a cikin muqaddima. Bayan abubuwan da ya faɗa mana a baya yake cewa wa mahma atat min qablu aw ba'du kalimatun fa kun inda sharti waqdi bil wawi faisala. Wato ta iya yiwa lalura ta tsara waƙa ya sa ya saba ma ka'idarsa. Ka'idarsa abin da muka sani a farko shine yana kawo alkalima al-mukhtalaf fiha, alkalima al-qur'aniyya al-mukhtalaf fiha. Bayan haka sai ya kawo rumuz, ramzu lil qurra alladhina qara'u. Sannan idan babu wani saɓani mai yawa, kila biyu ne, sai ya wadatu ba sai ya kawo na biyun ba. Wa ma kana za diddin fa inni bi diddihi ganiyun, kamar yadda za mu gani a gaba. To kaga kenan a koyaushe zai kawo kalma sannan sai kawo rumuz na qira'a. Wa maliki yawmiddin sai ce rawihi nasir.
ناصر.
Kaga maliki yawmiddin ita ce kalmar da aka saɓani a kai. Rawihi nasirun ramzi ne, rawihi na Kisa'i, nasir kuma na Asir.
عاصم.
Kaga ka'idar kenan. Wa inda siratin wa sirata li qumbula bi haythu ata. Kaga shi ma sai da kawo as-sirat da sirat. Wasada zayan ashimmaha lada khalaf wa summi khallada alaihim ilaihim hamzatu. Ka'idar sa kenan. To amma na'am. Hello? To amma babban abin da yake faɗi a nan, amma abin da yake faɗi a nan ta iya yiwuwa ƙa'idar ta saba. Ya kuma faɗi mana cewa in ƙa'idar ta saba to kada a rikita. Wa mahma atat min qabla aw ba'du kalimatun, ta iya yiwuwa wani lokaci ƙira'a ta zo sannan rumuz na qurra, ta iya yiwuwa kuma lalura ta yau da kullum rumuz ɗin su fara zuwa sannan ƙira'ar ta zo. Kamar misalin wa amma ulan la ya'qiluna, a kalmar la ya'qiluna ita ce alkalimar mukhtalaf fiha fil Qur'an, amma ulan kuma ramzi ne wanda yake magana akan amma ya'qiluna. Da sauran misalai da kan zuwa ma al-kafi wal isra'i yabshuru kam sama, kaga yakan zo da shi ko dai ya zo ko kuma baya. To abin da yake cewa fa kun inda sharadi, kai tsaya, kai dai tsaya akan sharadin da na baka. Waqf bil wawi faisala, ka kuma yi hukunci da wawu a matsayin fasil. Yana amfani da wawun li yufassila baina al-qira'a wal qira'a allati ghayraha. Idan ya ɗauko wannan kalmar ya gama da ita, bambanci tsakanin wannan qira'a da ta gaba shine zai sa wawu.
Shi yasa aka cire wawan a cikin huruf na al'abajadiyya, in ba a manta ba can da muka gama a ja'altu abajadin ala kulli qari'in dalilan al-manzum awwal awwal. Sai ce wa ma kana za diddin fa inni bi diddihi ghaniyyu fazahim bil zaka'i li tafdula. Abinda yake ma'abucin kishiya, to ni zan wadatu da kishiyarsa. Saboda haka ka yi ƙoƙari ka kutsa. Zahim ma'anarsa yi tanafus, daga nan aka samu zahma, idan aka samu cikowa ta mutane. Ka kutsa bil zaka'i da kaifin hankali da gane karatu, li tafdula, don ka bambanta, don ka fifita. Abin da yake ishara da shi a nan shine, a duk lokacin da ya ce maka kaza haramun ne, to kuma ba sai ya dawo ya ce maka kuma kishiyar kaza ɗin nan halal ba ne. Wannan yana ya amfani da wani asali a cikin ilimi na usulul fiqh da ake ce mafhumul muwafaqa da mafhumul mukhalafa. Mafhumul muwafaqa shine duk abin da yake na jinsin abin da aka faɗi, to hukuncin sa yana akan sa ko ba a faɗe shi ba. Mafhumul mukhalafa shine duk abin da yake sabanin abin da aka faɗi, hukuncin sa saɓani ne ko ba a faɗe shi ba. Da Ubangiji madaukakin sarki ya ce hurrimat alaikumul maitatu, ina fata an fahimta, an haramta muku mushe, ba kuma sai an ce wa uhilla lakum ad-dawabul muzakka ba, ko ba haka ba? Me kishiyar mushe? Dabbar da aka yanka. An haramta muku mushe, sai kuma a ce to amma an halatta muku dabbar da kuka yanka, ya zama gwaranci. Ina fata an fahimta. Kaga hurrimat alaikumul maita yana nuna cewa abin da ba maita ba kuma halal ne. Ina fata an fahimta. Sannan da aka ce misali a cikin ayoyin nan masu magana akan matan da ya halatta a aura, kar a waɗanda ya haramta kar a aura, aka ce hurrimat alaikum ummahatukum wa banatukum wa akhawatukum da sauran aka yi ta yi. To can ƙarshe aka ce wal muhsanatu minan nisa'i illa ma malakat aymanukum, dukkan su ma suna cikin ma'tufu ala muharramat minan nisa. Sai amma tunda abin yayi tsawo, sai Ubangiji ya ce wa uhilla lakum ma wara'a zalikum, abin da duk ba wancan ba halan ne, ba kuma za a zo a ce wa uhilla lakum kaza ba da kaza da kaza, ya zama faranci. Ina fata an fahimta. Domin an riga an faɗi muku abin da ya haramta, to ya rage gare ka duk abin da kuma ba a faɗe shi bai cikin wancan halan ne. To shine shi ma nan sai ce wa ma kana za ziddin fa inni bi ziddihi ghaniyyun. Duk abin da yake kishiya, idan na faɗi kishiyarsa to ba sai na faɗi kishiyar ba, na wadata, ba sai na faɗi ba, amma kai amfani da kaifin hankalinka li tafdula, domin ka gane daidan abin da ya kamata. Kaga mun ce a ƙira'ar Ibn Kasir wa naqlu qur'anin wal qur'ani dawa'una, ba sai kuma ya zo ya ce maka me kishiyar naql ba, tahqiqil hamza, ba sai ya ce maka kuma sauran ƙari'ai suna haƙaƙa hamza ba, ya isa, ko ba haka ba? Wa fi murdifina dala yaftahu nafi'un, ba sai ya zo ya ce maka kuma sauran ba kasara suke yi. To amma ba zai sake ka ba ya maka ko yadda wannan je ka mutu, ko yadda tukin keke, sai ya baka ka'idoji domin ka san meye kishiyar kishiya. In ya ce wa harrik li warshin kulla sakini nakhirin, to meye kishiyar tahrik? Idan ya ce fataha, meye kishiyarta? Idan ya ce kaza, meye kishiyarta? Ina fata an fahimta. Shine yake ƙoƙarin yi a nan. Sai ya ce to fazahim bi zaka'i li tafdula kamaddin. Duk lokacin da ya yi amfani da kalmar madda, to ka sani cewa waɗanda ba a su shiga cikin wannan ba su kuma me suke yi? Ƙasar. Domin kishiyar madda alƙasar, almaddu wal ƙasar, ba haka suke tafi ba? Wa isbatin, idan ya zo wajen isbat ya ce wasu wane sun karanta da isbat, kenan waɗanda ba su ba sun karanta da me? Alhazf, domin isbat kishiyarsa alhazf. Wa fathin, ya ce waɗannan sun karanta da fataha, ko ba haka ba? To kishiyar fataha Zai zo nan ya faɗa mana a gaba kasra ce. Idan kuma ya ce haraka, ga kuma abin da kishiyar ta yake nufi. Wa mudghamin, in ya ce wasu sun karanta da idgham, to yana waɗanda ba su ba kenan sun karanta da ne
إظهار.
izhari, yawa kishiyar sa kenan. Wa hamzin, waɗancan sun karanta da alhamza, waɗanda ba su ba fa
Sun cire.
sun karanta da ne
Sun cire alhamza.
Eh, sun cire alhamza, sai dai ba a gane ba shin tashili suka yi ko kuma ibdali, ko ba haka ba, zai zo nan gaba.
Yawwa.
Wa naqlin, wasu sun yi naqali. Kaga naqlu harakatul hamza ila sakin qablahu yana nufin kuma shi ne tabbatar da harakar kishiyar ko. Wa ikhtilasin, da ikhtilas. Ikhtilas shine an-nutqu bil harf bi qalilin min harakati, ba za a cika harakar ba. Ikhtilas kaman wajen ya khissimun sai a ce ya khissimun, wanda Abu Amr da Qalun sukan yi. Ya khissimun da ni'imma, ni'imma ma'an, kuma inna Allaha ni'imma da kasra su ce inna Allaha ni'imma, ba za a cika kasrar ba. Da kuma irin abin da Abu Amr yake wajen damma na ar-rusul da sauransu. To kaga ikhtilas kenan, tahassala ya ce wannan ya tabbata. Wa jazmin, aka ce waɗannan sun karanta da jazma. Wa tazkirin, waɗannan sun karanta da tazkir. Wa ghaibin wa khiffatin. Kaga me yake kishiyar jazma? Arrafu. Awa akan ka'idar Imamu Shatibi. Me kishiyar tazkir?
تأنيث.
At-ta'nis. Me kishiyar al-ghaib?
Khitab.
Al-khitab. Yawa. Me kishiyar al-khiffa? Ash-shidda. Yawa. Wa jam'in, me kishiyar jam'i?
إفراد.
Al-ifrad. Tanwinin, me kishiyar tanwini?
حركة.
Al-haraka, raf'u at-tanwin. Ko ba haka ba? Wa tahriki nu'mila, da tahrik inda ya zo ya ce kaga wa haythu jara tahriku ga nan gairar muqayyad.
غير مقيد.
Domin in aka ce tahrik a larabci shine kishiyar al-iskan. Haraka kuma zai ƙunshi al-fathu wa dammu wal kasru. To amma idan ya ce tahrik yayi shiru, in yana da abin da yake son ya tabbatar zai ce wa hurrika fathan misali, ko wa harrik bi kasrin. Amma in yayi shiru wa haythu jara at-tahriku ghayra muqayyadin huwa al-fathu. Duk sadda ya ce wa harrik yayi shiru bai kawo kaidi ba, to ka sani fatha ne. Wal iskanu akhahu manzila, a wannan lokacin kuma sukuni shine dan uwan at-tahriku ghayra al-muqayyad. Waɗannan ƙa'idodin su ma suna da muhimmanci. Idan ba a riƙe su ba za a riƙa wa'in wa'in a nan gaba. Idan ya ce wa harrik ya yi shiru bai ce bai fathin ba, ko wa harrik damman misali, ko da kasra, ya ce wa harrik ya yi shirunsa, to abin da yake nufi a wannan wurin yana nufin fatha. Ma'an qadru harrik min sihabi wa haythu ja. Kaga nan yana nufin alal musi'i qadaruhu wa alal muqtiri qadaruhu, don haka ya ce ma'an, ma'an su biyu, qadru harrik. To kaga fataha yake nufi akan. To a wannan lokacin da ya ce ma'an qadru harrik sai ya shirin sa ya wuce, domin ya ce wa ma kana za diddin fa inni bi diddihi ghaniyyun. Saboda haka da ya ce ayi fataha akan qadr, to a nan da ya faɗi ta gairu muqayyad sai ya ce wal iskanu akhahu manzila. Sukuni a irin wannan wurin shine dan uwa, shine kishiyarsa. Kenan waɗanda ba su karanta, waɗanda ba min sahabin ba za su karanta qadr da sukuni. Na fatan fahimci wannan arithmetic din ko wannan mathematics din. Idan ya ce harrik bidun alqaid, to yana nufin alfathu. A lokacin da kuma ya ce harrik bidun alqaid yana iradatul fathi, to ضد الفتح في هذا الموضوع هو الإسكان.
Na'am.
Saboda haka sai a fita ba matsala. Yawa, to tunda mun karanta wannan bari mu ƙara da shi ko ya zama shida.
Assalamu alaikum malam. Can ke da ya ce wa harrik liwarshin kulla sakinin akhir, shi ya za mu ɗauke shi?
Na'am. Wa harrik li warshin kulla sakinin akhirin sahihin ka qur'anin, sai ce qur'anin ko ka a ba haka
Sahihi.
Sahihin bi shaklin hamz.
ba ne. Yau ake wa harrik li warshin kulla sakinin akhirin sahihin bi shaklin hamzi wa hazifu ko mushila.
شكل الهمز. مسهلة.
Kaga har nan ina ga a cikin wani babu ne wannan, a cikin wani a cikin
باب
Babu naql harakatul hamza min sakin qabl.
نقل الحركة إلى الهمز.
harrik li warshin kulla sakinin akhirin sahih.
Ya riga ya kawo, ya ce bi shaklin hamz. Ya faɗi wasalin da za a ɗauko a
Ya faɗi
Ya yi ƙaidi ai.
kawo.
wannan ya ƙayyade shi,
Eh,
Ya yi ƙaidi.
ya ƙayyade shi bi shakalin hamza, shakalin hamzan, domin yana magana naƙal ne.
ƙwarai.
Ma'ana in hamzar madmuma ce ko maksura ce ko maftuha ce, abin da ke kanta shi za a ɗauko a sama abin da yake sakin. Kaga wannan ya fita daga cikin inda bai ƙayyade ba, ya ƙayyadan amma kuma sai ce bi shakalin hamza, da shakalin da ke kan alhamza, zai zama naqalu harakatil hamza ila sakin qablaha. In aka samu alhamza muharraka madmuma ko maftuha ko maksura, aka samu sukuni qablaha, to warshin yana naƙali. To naƙalin kuma da zai yi dukkan wasalin da ke kan alhamza shine zai maida shi akan sukuni. Ya saboda haka wannan muqayyad wa kharaja min babil alhadith huna. Sai ya ce wa akhaitu bainan nuni wal ya wa fathihim. Yace na sanya yan uwantaka. Akhaitu ai ja'altu al-ukhuwa.
Na'am.
Nan ba Imam Shafi'i ya gyara mana kalmar kishiya. Na wannan na taɓa jin wata babban malama mai karantar da Shatibiya a masallacin Ribat a biladu al-Maghrib, Morocco.
Na'am. Hmm.
Babban masallacin nan na Ribat inda za ka ga masallaci cike dubban mutane, amma mace ce ke zaune akan kursi ɗin, wata dattijiya suna karantar da Shatibiya.
Hmm. Allah.
Akwai kursi ɗin, kujerar guda ce, amma kowace ranar karatu akwai sunan kursi ɗin domin sunan karatun rana. Akwai kursi Imam Ash-Shatibi, akwai kursi Imam Malik ranar da ake karantar da Muwatta, a Sheikh Sa'id Al-Kamali, wani matashi masanin hadisi mai ban mamaki, karatun kamar ba mutum ba wallahi, wato akwai masu baiwa.
Hmm. Hmm.
Sannan akwai kursiyul Imam Sibawaihi ranar karanta nahwu. Akwai kuma abin nan kursiyul Imam Shatibi sahibul i'tisam wal muwafaqat na usul al-fiqh.
Na'am.
Ga manyan malamai. To ranar ita mace mai karantar da qira'at da ta zo a wannan wurin take tana maganar wa haythu jara at-tahriku ghayra muqayyadin huwa al-fath wal iskanu akhahu. Sannan ta zo wa akhaitu bainan nuni, sai ta ce wani Imam Shatibi ya nuna mana menene hakikar kishiya, domin can farko cewa yayi wa ma kana za diddin fa inni bi diddihi ghaniyyun. Kaga mu a nan abin da ake nufin kishiya shine abokin yaki, abokin fada, abokin sara, musamman ɗan uwa mata. Kishiya ta ba za su ce uwata ko kanwata ko abokin zamana. Sai ya ce to duk da yake ya amfani da kalmar kishiya, sai ya nuna cewa ai ƴan uwa ne, dan cewa yayi wa haythu jara tahriku ghayra muqayyadin huwa al-fatu wal iskanu akhahu. A sukuni a nan dan uwa ne ga fataha. Nan kuma ya ce wa akhaitu bainan nuni wal ya, na sanya ƴan uwantaka ba kishiyantaka ba, ko ba haka ba, duk da yake kishiyoyin ne dai, amma dai ƴan uwan juna ne. Sai ce na sanya ƴan uwantaka bainan nuni wal ya, tsakanin nunun da ya'un, wa fathihim wa kasrin. Kenan duk lokacin da Imam Shatibi ya ce an karanta da ya'un yayi shiru, to waɗanda suke ba su ba sun karanta da me? Da nuni.
Nunun.
Waya wa yukaffir an kiramin.
Wajen su.
Kaga waya wa yukaffir an kiramin yana nufin waɗanda ba su ba sun karanta wa nukaffir.
Wa yukaffiru ankum min sayyi'atikum, wasu su karanta wa nukaffir ankum min sayyi'atikum. To kaga sanya yan uwantaka kenan tsakanin ya'un da nunun. Yayi wannan dan ya sauƙaƙe ma kansa, ya sauƙaƙe ma masu karatu. Domin idan da ya ce wa ya wa yukaffir an kiramin, sai kuma ya dawo ya faɗi kuma wasu masu karanta da nukaffir, kaga an wahalar. Amma tun da ka san cewa ‘yan uwa ko kishiyar ya'un a wajen Imam Shatibi ita ce nunun, ba sai ya faɗi ba, sai ya tafi akan ka'idarsa na wa ma kana za diddin fa inni bi diddihi ghaniyyun. Wa fathihim wa kasrin, sannan ya sanya wato ya sanya ‘yan uwantaka tsakanin fatha da kasra. Asaitum bi kasri sini haythu atanjala. Kaga asaitum bi kasri sini, kaga ya sai wucewarsa. Fa hal asaitum in tawallaitum. To sai waɗanda suke su kuma sai ce da kasra a sinin kenan, waɗanda ba su ba sun karanta da kishiyar kasra. Me kishiyar kasra? Kasra. Asaitum ko? Wa bainan nasbi wal khafd munzila. Hakan nan ya sanya yan uwantaka tsakanin wato nasba da khafd. Annasbu ita ce fatha. Sai dai nan gaba zai zo ya mana bayanin yadda ya amfani da su, domin kalmar fataha da kalmar nasba dukkan su ma'anarsu ɗaya a wajen wasali. Mu dai kawai cewa muke wasali sama, ko ba haka ba?
Na'am.
Da rufu'a da wasali ƙasa. Amma a larabci akwai arrafu, akwai alfathu, akwai aljarru, ko ba haka ba? Sannan akwai addammu, akwai annasbu, akwai alkasru, akwai alamatul bina, akwai alamatul i'rab. Alamatul bina su ne ad-dammu da an-nasbu, ko ba haka ba? Alamatul i'rab su ne ar-raf'u da al-fathu. Zaka ce mubtada'un marfu'un, fa'ilun marfu'un, na'ibul fa'ili marfu'un, ko ba haka ba? Maf'ulun bihi sai ka ce mansubun, ba za ka ce maftuhun ba, domin bina'i ne, ko ba haka ba? Fi'il madin sai ka ce mansubun, ba za ka ce maftuhun ba. Ina fata an fahimta. Amma shi a nan da ya zo sai ya kawo mana annasbu da alkhafd. Nasba ita kuma yar uwar khafd ce. Khafd shine wato kasra. Wa hamzatu wal arham bil khafdi jummila. To kaga wa hamzatu wal arham bil khafd shi ya ayyuhan nasu taqu rabbakum alladhi, ya ayyuhan nasu taqu, haka ne, rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqu la alladhi tasaaluna bihi wal arhami, a qira'ar Hamza. To sai da ya wuce warsa bai ce komai ba, yana nufin kenan saura sun karanta da kishiyar al-khafd wanda yake shine nasba. Wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arhama inna Allaha kana alaykum raqiba. Sai a yi ƙoƙarin riƙe waɗannan ƙa'idojin, domin idan aka je ciki zai ɗabbaka su yadda ya saba da su insha Allah. Na'am.
Mala, nan da aka ce tahrikun umila fasa da ana
Wa jazmin wa tadhkirin wa ghaibin wa khifatin ko wa jam'in wa tanwinin wa tahriki nu'mila. Da tahriki shi ma an aiwatar da shi, ana an yi aiki da shi akan irin abubuwan da suke da kishiyoyi.
Na. To. To.
Yawwa, madda na da kishiyarta, isbat na da kishiyarta, fataha, idghami, hamza, jam'i, tanwini, tahriki, dukkan su an aiwatar da su akan kalmomi masu kishiyoyin juna. Suna da kishiya. Kaga tahrik yana da kishiyarsa. Na fata ka fahimta.
Na.
Yawa, ga haraka ga kishiyarta, ga jazma ga kishiyarta, ga tazkiri ga kishiyarta. To wani lokacin zai iya ya ambaci wannan kishiyar, kamar misali zai iya ya ce ya karanta ya ce waɗansu washami annasu sun karanta da ta'anisi, to sai ya wuce washi kishi waɗanda ba su ba kenan sun karanta da tafkiri, domin dama daga namiji sai mace, ko ba haka ba?
Na.
Kishiyar namiji shine mace, kishiyar taro shine mutum ɗaya.
Ko ba haka ba? Kishiyar abin nan wanda bai nan shine wanda ke nan. Da ghaib da abin. Kishiyar tsanani shine sauƙi. Ko ba haka ba? Kishiyar tabbatarwa shine cirewa. Ka gane abu?
An fahimci. To malam, sai kuma bayanin nan da aka ce wa iskanu akhahu manzila, dan bayanin gurin nake so a dan ƙara.
Wa haythu jara at-tahriku ghayra muqayyadin huwa al-fath. Tahriki idan ya zo da shi, idan yana son ya nufaci wani abu ƙayyadade, zai ƙayyade shi. Domin in aka ce haraka za ta iya ɗaukar ko dai wasali sama ko rufu'a ko wasali ƙasa. Domin haraka tana nufin wasali, sukuni ɗauri. Ina fata ka fahimta. To amma idan yana son ya faɗi fataha ne zai kawo ƙaidi. Sorry, in yana son rufu'a ne zai kawo ƙaidi, in yana son kasra ne zai kawo ƙaidi. Amma idan ya ce haraka ya yi shiru bai kawo ƙaidi ba, to kada ka samu ruɗani, yana nufin fataha. Shine ya ce wa haythu jara tahriku ghayra muqayyadin huwa al-fathu. Duk lokacin da ya ce wa harrik yayi shiru, to kada ka daɗa ka raba ɗaya biyu, yana nufin wasali sama, fataha. To a wannan lokacin kuma idan kana neman meye kishiyar fataha, to sukuni ne.
Alhamdulillah.
Huwa al-fatu, sai ce wal iskanu akhahu. A wannan lokacin sukuni shine dan uwan madalla manzila.
Kamar inda ya ce wa haifu ataka al-qudus iskanu dalihi dawa'un walil baqina, sai kai ya ce bi dhammi.
Bidammi, yawa, ehe, sai da ya shiru da zai jefa mutane cikin rikici.
Sai a koma fata.
Eh, wallahi kwakwalwar makaho ta yi kyau sosai.
Wala wannan ikhtilas ne.
Ikhtilaf yana nufin at-tawassut bayna al-haraka wa sukun. Shi ba sukuni ba, shi ba wasali ba, shi ba cikakken wasali ba. Ana yin sa ne a wajen kalmomi ƙayyadaddu, kamar yadda na faɗi, ya khissimuna misali, ya khissimuna, kaga karatun jama'a kasara ne. To amma karatun Abu Amr al-Basri da man wafaqahu zai ce ya khissimu, ya ba zai ce ya khi ba, ya ba sukuni ba kuma ba wasalin ba. Haka nan wajen ni'imma zai ikhtilasi. Ikhtilasi ma'anarsa kamar fyaucewa, ba a zauna ba, a tsaya an yi abin daidai ba, ba a cika wasali ba. Shi ba haraka ba, shi ba sukuni ba. In wasali ƙasa ne bai cika ba. Ni'imma ba za a ce inna Allaha ni'imma ya'idukum ba, sai dai ni'imma, ni'imma a wuce. Na'am.
Malam, menene alaƙar da ke tsakanin ikhtilas ɗin da ishmam da kuma ram?
Alaƙar su shi ishmam yana ishara ne kawai ila anna al-harf al-mudgham ga matsayinsa ga wanda ke kallo mushafahatan. Kuma kaga a wajen ishmami wanda ke da a wajen haraka da ishmam yanqasimu ila thalathati aqsam. Akwai al-ishmam bi ma'ana dhammu shafatayn, sannan akwai al-ishmam bi ma'ana khalt haraka bi haraka, ga irin ruwayar Kisa'i qila da hila da muwafaqar Nafi'u a wajen si'a da si'at, kaga ba dhamma ba, ba kasra ba, shine wannan khalt haraka bi haraka. Sannan akwai ishmam na ma'anar khalt harf bi harf a wajen zirata, misali ihdina zirata almustaqim bihaythu ata wasada zayan ashimmaha, kaga ashimmaha ya ce Allah da khalafin ay ikra as-sada bi ishmam az-zai fihi, fa yakunu ma'ana al-ishmam fi a nan shine ashaqa ma sad zayo, sai ya zama zirata, ba kuma zi ba, ba kuma si ba, amma a hada da sad da zai ya zama zirata. Ishmam bi ma'ana khalt harf bi harf, ishmam bi ma'ana khalt haraka bi haraka, qila, hila da si'a da sauransu. Sannan ishmam bi ma'ana dammu shafatain isharatan ila anna al-harf al-mudgham madmum masalan.
Kamar faɗin Ubangiji Maɗaukin Sarki, wa qalar kabu fiha, a'a, cikin suratu Yusuf ne ko?
قالوا يا أبانا.
La ta'manna. Kaga sai an yi damma, sai an yi gunna din, sannan sai a yi dammu shafatain, mai nuna cewa asalin kalmar la ta'manuna ala Yusufa. Qalu ya abana malaka la ta'manuna, haka kalmar take. To amma sai aka idgham anun al-awwal fi thani. To amma domin shi wanda ke saurare ya san cewa nunin ɗin da aka shigar mai dhamma ce, kada ya ɗauka dukkan su maftuhai ne ya ce la ta'amana na, shine sai a ce la ta'man, sannan sai a turo labba, shine ishmami a nan. Na fata an fahimta. To shi kuma rawm shine yasma'uhu al-qarib duna al-ba'id, wa rawmuka isma'u al-muharraki waqifan bi sautin khafiyyin kulla danin ay kulla qaribin tanazzala. Shine zaka ji harakar ta zo, amma wanda kadai ke kusa shi zai ji, amma wanda ke nesa ba zai ji ba, sai tsammanin an tsaya da sukuni ne. Shi kuma rawm yana zuwa a wasatul kalima da akhirul kalima, amma ikhtilas baya zuwa sai tsakiyar kalma, ni'imma ya khisimun da sauran wuraren. Amma za a ga rawm ana yin sa a wajen la ta'manna ala yusufa, qalu ya abana ma laka la ta'manuna ala, zaka ji man kaɗan taɓa ɗin, amma wanda ke nesa zai ɗauka sukuni kai, wanda ke kusa ne zai san ka ɗan yi rawm ɗin. Sannan kaga ana yin rawm a wajen maksur, misali ar-rahim, rahim, Bismillahir rahmanir rahim, kamar ka tsaya a sukun, amma wanda ke kusa zai ji kayi ƙasar. Amma shi ikhtilas fi wasatul kalima ne kurum, kuma shi ba a cika, ba rashin cika kawai, wato ta haƙiƙi ba za a yi ta haƙiƙi ba ne. An ce ta haƙiƙi shine al-itiyanu bil haraka 100%. Ikhtilas kuma shine al-itiyanu bi harakati al-harf mu ce 60% ko 50%. Ina fata an fahimta. Yawwa.
نعم.
طيب. Amin.
Na'am. Sannan malam, nan wajen ghaib ɗin nan.
Ghaib, na'am.
Eh, banda ghaib akwai mukhatab da kuma mutakallim, wanne ne za mu ɗauka a matsayin kishiyar nashi?
Eh, ai a nan idan aka ce ghaib ba yakan ɗauki kishiya mai zama masa daidai ba irin mukhatab. Domin shi kan shi abin nan mutakallim shine mai maganar.
Na'am.
Domin dama mutakallim ne, sannan da ghaib da mukhatab.
Na'am.
Idza kallamta imma an tukallima al-ghaiba wa imma an tukallima al-mukhataba.
Na'am.
Ko ba haka ba?
Na'am.
Eh, kai ne mai maganar. Shi kuma wanda kake magana shi ko dai gashi gaga mukhatab kenan. Ko kuma baya nan sai ya zama ghaib. Kaga ko da yake ghaib mukhatab ne lakinnahu ghaib.
Na'am.
Ko ba haka ba? To amma a matsayin su na masu karɓa su ne kishiyar juna.
Na'am.
Da mukhatab da ghaib. Kuma duk sanda aka karanta wa ma aka misali ce wa ma yakhda'una al-ghaib misali, ko kuma bima ya'maluna al-ghaib, to kaga yana nufin cewa kenan waɗanda ba su sun karanta da khitab.
Na'am.
Malaman tafsiri suka ce fauqaniya da tahtaniya. Fauqaniya shine khitab, bima ta'maluna, ta'maluna kenan antum, bima ya'maluna ba antum ba hum kenan, su ne ghaib din. Yawwa. Masha. To amma kuma kaga da yake akwai inda ghaibin yake zuwa, amma kuma sai ya ki ɗaukar khitab ɗin da za a yi zato, shine sai ya kawo mana ƙaidin wa akhaitu bainan nuni wal ya. Domin in ya ce lokacin da ya ce misali wa ya wayu kaffir an kiramin, da ya bar shi akan ka'idar ghaib da khitab, da sai sauran sai su karanta wa tukaffir.
Na'am.
Amma sai ya ce wa akhaitu bainan nuni wal ya, domin sai ce wa ya wa yukaffir an kiramin kenan sauran nukaffir suke karantawa.
Na'am.
Yawwa, kaga nukaffir din ya bayyana mana cewa in dai ya faɗi ya'un yayi shiru, To nunin ce za a gani a can gaba. Amma in yi amfani da kalmar ghaib, to khitab ne zai zo. Wannan shi yasa ake ce masu usul, domin duk wanda aka bari na an bar shi can gaba in wanda inda za ka ji lafiya da ne ake tafi. Na baiti na nawa, Malam Siraj?
515, 516 za mu tashi.
516.
يضاعف غرفة.
نعم. بسم الله الرحمن الرحيم. يقول الإمام الشاطبي رحمه الله: يضاعفه ارفع في الحديد وها هنا، سما شكره والعين في الكل ثقلا كما دار، واقصر مع مضاعفة وقل عصيتم بكسر السين حيث أتنجلا، دفاع بها والحج فتح وساكن، وقصر خصوصا غرفة ضم ذو ولا، ولا بيع نونه ولا خلة ولا شفاعة وارفعهن ذا إسوة تلا، ولا لغو لا تأثيم لا بيع مع ولا خلال بإبراهيم والطور والصلة. ومد أنهم في الوصل مع ضم همزه وفتح أتى والخلف في الكسر بجلة. Ci gaba da farashi na suratul Baqara, Imam Shatibi yake cewa, Allah ya masa rahma: yudha'ifahu irfa fil hadid wa hahuna. Kalmar yudha'ifahu a cikin suratul Hadid, wa hahuna da nan, ma'ana da suratul Baqara. Abin ka'idar sana, in ya samu kalma tana da wata 'yar uwa a can, sai ya ɗauko ta ya mata promotion, ma'ana ya mata taqdimu ma haqquhu ta'khir. Ta zo nan a gama da ita, shikenan an je can suratul Hadid ba sai an magana ta ba. Yace yudha'ifa hurfa fil hadid wa hahuna. Kalmar fa yudha'ifahu, man dhal ladhi yuqridu Allah qardan hasanan fa yudha'ifahu lahu ad'afan kathira, da fa yudha'ifahu wa lahu ajrun azim a cikin suratul Hadidi da kuma nan suratul Baqara, irfa ka karanta da rafa, sai ka ce fa yudha'ifuhu maimakon fa yudha'ifahu. Fa yudha'ifuhu. Suwaye masu wannan, masu karantawa da rafa? Yace sama shukruhu, godiyarsa ta yi sama, ta ɗaukaka. Suwaye ‘yan sama, ahali sama?
Nafi ibn Kasir.
Nafi'u, Ibn Kathir da Abu Amr. Masha Allah. Shukruhu.
Hamza da Kisa'i.
Hamza da Kisa'i. Kenan mun samu ƙari'ai nawa?
Biyar.
Biyar. Mun samu mutanen sama, mun samu mutanen Kufa. Yawwa. Amma menene dalilin shukruhu shine mutanen Kufa?
Shukruhu.
وذو النقط شين.
Yawwa.
للكسائي وحمزة.
Wa naqti shinun lil Kisa'i wa Hamza. Na'am. Sama fi Nafi'in wa fatal ala wa Makki. Yawwa. To kaga su suke karantawa. To nan yanzu ya ba mu typical misali na wa ma kana za diddin fa inni bi diddihi ghaniyyun yudha'ifahu irfa fil hadidi wa hahuna. Sai wucewarsa. Kenan menene kishiyar rafa? Fatha. Ina fata an fahimta. Kenan waɗanda ba su ba suna karantawa da fatha. Ina fata an fahimta. Kuma bai ambace su ba domin sama shukruhu ya kayyade su. Sai kuma ya kawo wawul fasil bain alqira'a al'ula ta yudha'ifahu da kuma a wata qira'ar da ke kan yudha'ifahu amma wadda ta bambanta da wannan. Sai ya ce wal ainu fil kulli thuqila kama dara. Ainun fil kulli, ainun a cikin duka, ma'ana da inda yudha'ifahu take. Yudha'ifahu fa yudha'ifahu misali Da yudha'af laha al'azabu dhi'faini wa in taku hasanatan yudha'ifha wallahu yudha'ifu liman yasha'u yudha'af lahu al'azabu yawm al-qiyamati wa yakhlud fihi muhana. Duk inda dai take hakanan da la ta'kulu riba ad'afan mudha'afa ko to duk sai ce wal ainu fil kulli, ainun a cikin duka kalmar mudha'afa wadda ta zo a alqur'ani. Ina fata an fahimta. Suqila a karanta da nauyi. Me nauyi? Shadda. Yawa. Suwaye yake yin wannan? Yace kama dara, kamar yadda ya kewayo. Yawa, muna faɗin wannan ne dan kalmomin kar a wuce ba a gane fasarar su ba. Yawa, suwaye kama dara?
Ibn Amir.
Ibn Amir da wa? Da Ibn Kathir. Kenan Ibn Amir da Ibn Kathir su suna cewa fa yudha'ifuhu. Amma tsaya, ya kamata mu gane a kalmar yudha'ifahu ta hadid da hahuna. A farko ya kamata mu gane Ibn Kathir na cikin sama.
Yana cikin sama.
Amma kamafa yana cikin sama?
Bai cikin sama.
Yana cikin shukuruhu?
Baya cikin shukuru.
Yawwa.
Baya ciki.
To kenan wace natija za mu fito da ita? Kaga Ibn Kathir yana cikin ahlu sama masu karantawa da rufu'a. Fa yudha'ifuhu. Ko ba haka ba? Sannan yana cikin kama Ibn Kathir yana cikin masu rufu'a, yana cikin kuma masu kama dara. Ko ba haka ba? Shi kuma Ibn Amir baya cikin sama shukuru, amma yana cikin kama dara. Kama dara kuma su ne suke karantawa da fil kulli thuqila. To kenan shi Ibn Kathir zai karanta fayudha'ifuhu.
Tunda ya zo cikin
Tunda ya zama cikin, ya zo cikin kama dara kuma yana cikin sama shukuru. Fayudha'ifuhu. Na fatan fahimta. Su kuma ‘yan kama dara wanda ɗan ‘yan kama dara wanda bai cikin sama shukuru, shi kuma zai karanta fayudha eh
Fayudha'ifahu. Fayudha'ifahu.
Fayudha'ifahu. Zai karanta.
Fayudha'ifahu.
Tunda ba sa cikin
Madalla, fayudha'ifahu. Ya fito da kyau?
Ya fito.
Kenan mun fita da natija nawa? Akwai ƙira'ar fayudha'ifuhu. Wannan wane ne?
Ibn Kathir.
Ibn Kathir. Akwai ƙira'ar fayudha'ifahu.
Ibn Amir.
Ibn Amir. Akwai ƙira'ar fayudha'ifuhu.
Sama shukuruhu.
Sama shukuruhu banda Ibn Kathir.
Banda Ibn
Sannan akwai me?
Fayudha'ifahu.
Fayudha'ifahu. Ƙira'ar waɗanda ba sa cikin Yawwa.
Asim.
Da waye kuma?
Asim.
Hamza.
Kaɗai zai zama.
Sama shukuruhu ne. A cikin sama shukuruhun mun sake mun ka amanta mun ɗauko kama. Saboda haka mun ɗauki sama mutane uku, mun ɗauki shukuruhu.
Asim shi kaɗai ne.
Yawwa. Kenan tunda mun samu mutum uku a cikin sama, mun samu mutum biyu a cikin shukuruhu, mun samu mutum ɗaya a dara, ba shida kenan ba? To saurawa Asim shi kaɗai ya tsayawarsa fa yudha'ifahu. Ya fito da kyau? To amma sai mu zo mu gane fa yudha'ifuhu a sikal ɗin da ake akan ainun kama daren da suka yi ba su tsaya a kaɗai na hadidi ba da na bakara na fa yudha'ifu. Amma saɓanin da aka samu na rufu'a da fataha yana nan kaɗai a cikin kalmar fayudha'ifu na hadidi da na bakara. Wannan yayi. To To sai suka dawo kuma duk cikin kalmomi na Alqur'ani inda ya zo yudha'af lahal azabu dhi'faini wa in taku hasanatan yudha'ifha yudha'af lahu al'azabu yawm al-qiyamati wa yakhlud yudha'ifuhu fayudha'ifuhu lakum, ko ba haka, la ta'kulu riba adhafan mudha'afa, duka sai suka yi ma'ainin shadda.
To na'am.
Wal ainu fil kulli thuqila kama dara.
Na'am.
مع فتح العين.
Ha.
Na'am.
بفتح العين.
Madalla. Sai su ce misali yudha'af lahal azabu wa in taku hasanatan yudha'ifha yudha'ifhu lakum, ko ba haka, wallahu yudha'if liman yasha'u yudha'af laha al'azab yawm al-qiyamah, duk inda ta zo a haka su dai kama daran dai ko.
Na'am. Na'am.
Waqsur ma'a mudha'afatin, sannan a kalmar mudha'afatin la ta'kulu riba ad'afan mudha'afa, ba zai yiwu a yi shadda ba kuma a kuma sa alif, sai ya ce waqsur ma'a mudha'afa. Kalmar mudha'afa in an zo a yi kasru, ma'ana a cire alif, sai ya zama la ta'kulu riba ad'afan mudha'afa, ba ad'afan muda.
Na'am.
Kaga ya za a yi shadda muda'a? Ba zai yi ba. Saboda haka sai an cire alif a wajen na cikin suratu Ala Imran, la ta'kulu riba ad'afan mudha'afa, amma duka kama dara, kama daran har ila yau kar a manta da guda biyu, yudha'ifa hurfa fil hadidi wa hahuna. Sannan sabanin arraf wal fatu yana ya takaita kadai a fil hadidi wa hahuna. Yayi wa qul asaytum bi kasri sin haythu atanjala. Wawu huna lil fasli baina al qira'a al madiya wal jadida. Sai ce asaytum, kace asaytum bi kasri sin, da yi masinun kasra. قال هل عسيتم إن كتب عليكم القتال، قال هل عسيتم بكسر السين، sai mana na mahaukaci ko
Gaba ɗaya.
ya generalizing, ma'ana duka kowa da ba. Asaitum bi kasr sini haythu ata, duk inda ya zo a cikin Alqur'ani in jala ya bayyana. To amma waye in jala?
Nafi.
Nafi. Madalla. Da fa hal asaitum in tawallaytum a cikin suratul qital kenan, duk inda ya zo asitum, asitum.
Na'am. Na'am.
Yawwa, wannan yana kusan daidai da irin karatunsa a kalmar yahsabu da yahsibu, a yahsabu da a yahsibu, asaitum da asitum. Na'am.
يحسب كسر السين يستقبل حسنه.
Aha. Na'am. Sai ya ce difa'un biha wal hajji fathun wa sakinun wa qasrun khususa gharfatan mammazu wila. Difa'un biha, kalmar difa'un biha a cikin wannan sura, ma'ana suratul baqara. Walaula difa'ullahi nasa, walaula daf'ullahi nasa ba'dahum bi ba'din lafasadatil ardu. Sai ya ce wal Hajj, da wanda ke cikin suratul Hajj, walaula daf'ullahi nasa ba'dahum bi ba'din lahuddimat sawami'u wa bi'un wa salawat. To kaga kalmomin guda biyu kenan, fathun wa sakinun wa qasrun. Fatha akan abin da yake maksur, walaula daf'u, sorry, akan abin da yake sukun, sai a ce walaula
Difa.
difa
دفاع.
wa sakinun wa qasrun khususan gharfatan damma zuwila. Harko abin da yake da kasara dalin ai mai fata, di a ce da, ko ba haka ba? Sannan wa sakinun, abin da ke kan da fataha a mai sukuni a ce daf, na fata an fahimta. Wa qasrun, alif ɗin da kenan a cire shi sai ya zama daf'u. An gane ai?
Na'am.
Ya ɗauki difa'un a matsayin shi ne asali.
Na'am.
Difa'un biha, kalmar difa'u da ke cikin surar baqara da wadda ke hajji, to ayi fathun wa sakinun wa qasr, ma'ana dalin ɗin da ke da kasara na d ya kuma da fatha, fa'un da ke da fatha ta koma sukuni sai ta zama daf.
قصر. نعم.
Alifin ɗin da kenan shine kasru, sai a cire sa, sai ya zama daf'u a maimakon difa'u. Suwa ke yin wannan? Yace khususan, keɓantattu ne. Suwa ya khususan?
Saba ma da
القراء السبعة ما عدا نافع.
Aha, as-sab'a ma ada Nafi'. Menene dalili ala zalik?
وستتهم بالخير ليس
Wa sittatuhum bil kha'i laysa bi aghfala.
ليس
عنيت الأولى.
Sai ka ce anaitul ula asbatuhum ba'da Nafi', sannan ya fito na kenan dukansu masu karatu daf'u suke karantawa. Nafi'u kadai shi yake karanta difa'u. Walaula difa'ullahu nasa, kaga sai ya zama da Warshi da Kalun haka suke karantawa. To ya gama da wannan. Kaga shi ma wannan wa ma kana za diddin fa inni bi ziddihi ghaniyun. Sai ya ce gharfatan damma zuwila. Anan yana daga cikin wurin da yake cewa siwa a harufin laribatun fi ittisaliha. Ya ce ja'altu abajadin ala kulli qari'in dalilan ala al-manzumi awwala awwala, wa min ba'di dhikri al-harf usmi rijalahu mata tanqadi atika bil wawi faisala. Sai ce siwa a harufin laribatun fi ittisaliha, sai fa in kalmar babu saɓani, babu kokanto wajen za su rikice, domin kaga nan ya kamata ya ce wa gharfatan dan mazuwila. An gane kuwa?
A matsayin faisal.
Yawa, a matsayin wawul fasili. To bai kawo ba saboda darurar waƙa, kuma sannan babu rikici.
Na'am.
An gane difa'un, an gama da ita. To yanzu yana magana ne akan sabanin ƙari'ai akan kalmar gharfa. Gharfatan, sai ya ce damma zuwila illa man ightarafa gharfatan biyadihi, illa man ightarafa ghurfatan biyadihi. Akwai saɓani bain al-fathi wal raf. To masu karanta ya ce gharfatan damma, karanta da zamma. Wasu wane ne zu wila? Ma'abuta biyayya da da'a da kuma masu bin juna.
Kufin wa Sham.
Wa kufin wa shamin zaluhum
Zaluhum.
ليس
laysa mughfala. Kenan malaman Kufa, Asimu, Hamza da Kisa'i da kuma Ibn Amir, su suke karantawa illa man ightarafa, sai su
Azhar.
غرفة.
ce ghurfatan biyade. Amma waɗanda ba su ba, su waye kenan?
أبو عامر، حمزة.
Sai ka ce ahlu sama.
نعم.
Ahlu sama.
Yawwa, dawa.
أبي عمرو.
Ahlu sama yana
Yana cikin abi, yana cikin ahlu sama.
Yana cikin ahalin sama.
أوكي.
Eh, cewa kuma eh
Shi kenan.
حمزة.
Shikenan.
A Hamza suna cikin Kufin wa Shami.
yana cikin Kufa ne.
Shikenan kawai ahlu sama ne.
Ahalin sama ne.
Yawwa, yawa, da an ce zamma zuwila, kaga zuwila ya haɗa alkufiyin wa shami,
Wa Shami.
Na'am.
ba wanda ya rage sai ahlu sama, Nafi'u da Ibn Kasir da Abu Amr.
Ƙwarai. Da Abu Amr.
Kenan su suke karanta illa man igtarafa gharfatan biyadihi.
غرفة.
Yawwa, al-gharfa wal ghurfa kullum bi ma'ana sawa.
Na'am.
Wala bai'a nawwinhu wala khullatun wala shafa'ata warfa hunna za iswatin tala.
Na'am.
Wala bai'a min qabli an ya'tiya yawmun la bay'un ko fihi wala khullatun wala shafa'a ko da ke cikin suratu al-Baqara.
Na'am.
Sannan la bai'a min qabli an ya'tiya yawmun la bai'un fihi wala khilal da ke cikin suratu Ibrahim.
نعم.
Amma dai mu fara wala bai'a nawwinhu wala khullatun wala shafa'a warfa'ahunna, kai tanwini kuma kai masu rufa'a. Hunna ya zo da jam'i na inas a nan domin kalimat ne ƙur'aniyya. Ya juzu lahunna jam'u az-zukur ko kuma jam'u al-inas, amma nan sai ya zaɓi ana al-inas domin la bai'un la khullatun wala shafa'atun. Nawwinhu, kai musu tanwini.
Na'am.
Sannan tanwinin kada ka ɗauka wasali sama ko ƙasa, sai ya ce warfa'ahunna, ka kuma ɗaure su sama, kai masu rufa'a, ko ba haka ba?
Shikenan. Mm.
Su ke yin wannan? Yace za iswatin tala, ma'abuta abun koyi su ne suka karanta haka. Kaga za Suwaye za?
Kufiyun.
Al-kufiyuna wa shami.
Washan.
Sannan iswatin Nafi kuma dama shine yake karanta uswa da iswa,
Nafi.
Na'am.
ko ba haka ba? To kaga nan sai mu ce min qabli ya ayyuhal ladzina amanu anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya yawmun la bay'un fihi wala khullatun wala shafa'a wal kafiruna humuz zalimun. Sai a ce ƙira'a ta malaman Kufa da malamin Sham da malamin Madina. Wane ne babu?
Abi Amr.
Ibn Kasir.
Da Ibn Kathir.
Abu Amr da Ibn Kathir, walad al'ala, ko ba haka ba? Da kuma malamin Makka. Yawa, su kaɗai suka fita. Yawa. Wala lagwa la ta'shima la bai'a ma wala khilala li Ibrahim wa turi wasila. Da kalmar la bai'a min qabli an ya'tiya yawmun la bai'un fihi wala khilal da la laghwun fiha wala ta'thim dake cikin suratul Tur, su ma waɗannan an sadar da su da waɗancan. Wasila ai an sadar da su da na suratul Baqara. Waɗannan kalmomi ai masu tanwini, wato a kuma yi masu rufa.
Rufa'a.
Min qabli an ya'tiya yawmun la bay'un fihi wala khilal, sai ta zama ita ma qira'ar za iswatin tala. Da kuma menene?
La laqum wala la
Yatanaza'una fiha ka'san la laghwun fiha wala ta'thim, sai ya zama ta zama ita ma qira'ar wato za iswatin tala. Sai ya zama waɗanda ba su ba, Ibnu Kasir da Abu Amr, suna karantawa ba tanwini da fataha a wajen karatunsu.
Na'am.
Sai su ce min qabli an ya'tiya yawmun la bay'a fihi wala khilal, ba za a ce la bay'un fihi ba. Ya ayyuhal ladina amanu anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya yawmun la bay'a fihi wala khullata wala shafa'a. To shi yasa zaka ga a cikin masu karatun akwai kuma akwai misali
Me khalaf ko
mai ce mai karanta daga cikin, ina ga cikin 10 ne, la bai fihi wala khullata wala shafa'i, akan me ake ce mata, ha ta anis,
Ha'u ta'anis.
Na'am.
wanda ya ɗauki wannan la bai'a fihi wala khullata wala shafa'a, ko kuma la bai'a fihi wala khilal, yatanaza'una fiha ka'san la laghwa fiha wala ta'thim.
Na'am.
Wannan ƙira'a biyu suka tabbata a waɗannan kalmomin, ko dai na Baƙara ko na Ibrahim ko kuma na Tur. Ƙira'a ta farko ta jama'a mafiya yawa za iswatin tala, sannan ta biyu ta Ibn Abu Amr da kuma Ibn Kathir, adamu tanwin da kuma karantawa da fataha. Yawwa, masha Allah. Kharaja ya
Na'am.
Malam ba
fito gun?
Ya fito.
To.
Malam, wannan wa maddu ana fil wasli ma bai shiga ciki ba. Okay, wani kalma ne ana. Okay, baya ciki.
Kalma ne.
Oh, eh, ana uhiba na wani tashi ne shi kuma.
Qala ana uhi. Da na ɗauka yana cikin
Eh, a bai shiga ba. Ana uhiyi wanda Nafi'u ke yi ko? Shi kuma Qalun yana da huska biyu. Ya salam.
Fil kasr
To, a ina ta akhiri kan الشاكرين، جزاكم الله خير. طيب إن شاء الله.
Wajen la bai'un fihi wala khullatun wala shafa'a.
نعم.
Wajen la bai'un fihi wala khullatun wala shafa'a. Sauran da suke yin tanwini da wajen shafa'atun sai su ce shafa'ata ko ba su zuwa.
Eh, a'a, ai da raf'an suke tafiya. Da raf'an za su tafi duka. Warfa'ahunna.
Warfa'uhunna.
Eh, domin galibi saboda ana tsayawa akan ta ne. Zaka ji ba a cika yin wasalin ba.
Canjin ya bai'un ne da khilal.
Eh?
Bambancin ya bai a ne da kula.
La, wanne kake magana ban?
Yawa.
Wala bai anawinhu wala khullatun wala shafa'ata warfa'hunna za iswatin tala wala lagwa la ta'sima la bai'a ma'a wala khilala bi Ibrahim wa turi wasila. Yana da ishara akan at-tanwini da kuma arrafu, domin kishiyoyin suna karantawa da alfatu ba da tanwini ba kuma shi ka kuma rafu shine kishiyar fataha ai.
Na'am.
Assalamu.
Wannan shi ma wala khilal kenan za a wuce za a ce wala khilal.
Ban gane, ban gane ba har yanzu.
Min qabli an ya'tiya yawmun la bay'un fihi wala khullatun wala shafa'atun wal kafiruna humuz zalimuna.
Na'am.
In za a haɗe kenan.
Na'am.
Galibi akan ce bai'un fihi wala khullatun wala shafa'a, sai a ɗan sha iska sannan sai a tashi wal kafiruna.
Na'am.
Hakan nan na Ibrahim min qabli an ya'tiya yawmun la bay'un fihi wala khilal, ka ƙarshen aya ne ma. Amma da za a haɗe zai zama la bai'un fihi wala khilalun Allahu ko. Sannan yatanaza'una fiha ka'san la laghwun fiha wala ta'simun wa yatufu, inda za a haɗe.
Na'am.
Su kuma masu karanta da fataha la bai min qabli an ya'tiya yawmun la bai'a fihi wala khullata wala shafa'ata wal kafiruna hum zalimuna.
Na'am. Na'am.
Ko min qabli an ya'tiya yawmun la bai'a fihi wala khilala, in za a tsaya akan ƙarshen ayar ko. Yatanaza'una fiha ka'san la laghwa fiha wala ta'sima, domin masu cire tanwinin sun tsaya wasu akan fataha.
Assalamu alaikum. Malam, bayanin wannan baitin. Wa nansakh bihi dammun wa kasrun kafa wa nunsiha mithluhu min ghairi hamza zakat ila.
Zakat ila. Mun yi shi can baya ne mun wuce ku?
Yana baya.
Kaga ranar rashin fatara.
Mun yi shi da Malam Siraj ne.
Ok, to yayi.
Sai zamana inda na abin nan malam na samu matsala. Wa nansakh bihi dammun
Wa kasrun kafa.
sai wa kasrun kafa, sai kawo Ibn Amir cewa yana yi wa nunun nunsikh.
Nunsikh.
To wa nunsiha mithluhu.
Nunsiha shi ma kaga yana tafiya ma nansakh ɗaya kenan, ma nunsikh biyu kenan, ko haka?
Na'am. Na'am. Na'am.
Ma nansakh min ayatin aw nunsiha, ko ba haka ba?
Na'am.
Shi ma kaga ya zama abin nan mithlu ma sabaka nunsiha ko?
Na'am. Eh. Na'am.
Sai dai kuma min ghairi hamzin nunsiha zakat ila su ne ba sa yi ba tare da alhamza ba.
Akan nunsiha ke. Na'am.
Yawwa, sai ya zama akwai masu yin nunsiha, akwai masu yin nansaha da alhamza.
Na'am. Yawwa.
Ma nansakh min ayatin, sannan ma nunsikh min ayatin, sannan ma au nunsiha ko misluhu kenan na baya, au nansaha
Sai na'am. Na'am. Eh. Yawwa, sai inda ya ce ya koma inda suka yi damma fatha, inda suka yi kasra yana nan a sukun, yana nan da alama.
babu masu yawwa fatha, yawwa eh da alhamzarsa eh sosai. Sai ya zama nansa'aha da nunsiha, yawwa can kuma ya zama da nansakh da nunsikh.
Na'am. Na'am. Qira'a. Na'am.
Malam Siraju, mun kwana biyu ba mu yi tilawa ba,
Gaskiya ne.
amma ga wasu baƙi-baƙin haka ba malam san ina gajiya ya himma ya ƙoƙari alhamdulillah. Malam na Jigawa, me kake so ka yi ne? Wannan shi ma bai baka indimami ba, la dakhalta wala kharajta.
Kana baina zalika qawama.
Eh na Mala ai an gama ai.
Ba ta nan wurin.
A da Allah ya haƙuri.
A'a, ba ta nan wurin. Ai ba ta nan wurin.
Ya haƙuri.
Ba ta nan wurin.
An gama. Yanzu suru hira ce za mu yi kurum.
Eh, ta shiga.
A la haula wala quwwata illa billah.
Ta ilimi ce ake yi ai.
Salam. Za ka karanta Alƙur'ani ne? Na harda?
Insha Allah. Eh.
To, ya harda taka take?
To, kamar daga ina ya kamata na fara ma?
Mutanen Jigawa suna da hadda. Mutanen Jigawa hadda gare su.
Sun fi kusa da Maiduguri.
Kuma mutanen gabas ne, kuma daga sama suke faruwa. Mafi yawa ko? Ka ɗan yi wani sashe ko tukuna?
To, amma sashen ai bai zauna ba malam.
Ah, masha Allah, ai haka ake so. Ai zaman haka za a yi ta yi har ya zauna. Yanzu kamar misali duk sati za ka iya kana kawo nawa a da?
Duk sati? Eh, to, duk sati.
Hizo ɗaya. To, rubu'i ko shafi?
Shafi dai malam.
Shafi. Kamata ka fi shafi ba? Sati ha. Kaga a karatun gida wanki sau biyu ake yi. Laraba, Asabar ko?
Laraba, Asabar, amma kuma duka ake wankewa a yi ta maimaita.
Yawwa. Yawwa, to nan wanki ɗaya ne. Kaga amma dai almuhimmu in dai za ka kawo shi daidai, shafi ɗayan, in kaga za ka iya ƙara daga baya sai ka ƙara.
Eh. Yawwa.
Dama dai a aksar shine rubu'i.
Eh.
Shafi ɗayan kuma a haka. To kaga in mun san daga ina to za ka fara?
To, kamar ko daga ko ina ma malam zan iya.
Yayi inda ka yau ɗin, amma inda ka riga ka haddace yake cewa bai zauna ba.
To daga
In dai za ka yi shi wurin shi kuma bai halatta ka yi shafi ɗaya ba. Sai dai ka yi rubu'i.
Faifan.
A ka dai rubu'i. Don sati ɗaya fa kwana 7.
Eh, gaskiya kam malam.
Kwana 7 in dai ana yi kullum zai fi ai.
Iya kawo nisfi.
Ƙwarai kam malam.
Yawwa.
Na muraja'a ne
Eh, awa 100 da daga sama.
Zan fara daga sama malam.
Madalla. Yayi daga Baƙara kenan ko?
Eh, insha Allah.
Masha Allah. To kaga za mu fara karatu. Dama ire-iren masu wannan karatun suke sa mu fara da ƙarfe 3. Da an yi la'asar dama na nan ne. So da ƙarfe 3 ta yi, za mu fara da ƙarfe 3 sati mai zuwa insha Allah. Za a kawo inda rai da lafiya ana kawo harda.
Allah ya kai mu malam.
Kaga ga ɗaya an samu masu harda. Malam ka gane karatun da muka yi?
No, ban gane sosai ba.
Eh? Amma kana jin Hausa ai?
Eh, na,
Yawwa. Okay. To kai ma har da taka.
na.
Ya za a yi? Me za ka kawo?
Zan dinga kawo some portions.
Eh? Some portion.
Yeah.
Eh, ai so muke a gane portion ɗin. Shafi ɗaya ko rubu'i.
Maybe as in the district.
Eh?
One.
Maybe, you know hizb, isn't it?
Yes.
One hizb. If you divide it into four, it will give you one rubu, isn't it?
Yes.
Uh-huh. So maybe can you afford to memorize one rubu and present it on weekly basis?
Inshallah.
All right. So we are saying we will commence the lesson, this recitation, inshallah, next week by 3, so that we can give you time, you can afford to listen your recitations one after the other.
Inshallah.
Okay? Shi wannan kai kuma ka shiga cikin masu shaɗibiya.
Na shiga ma. Na.
To sati mai zuwa za ka kawo mana hadda shaɗibiya ne.
Insha Allah.
Ba ba shi. Yawwa. Aha. Na ga kai kuma mai hadda sai an gama jarabawa ne ko sai yaya?
Malami.
Ha? Za ka kawo sati mai zuwa ko sai an gama jarabawa?
Malami ma muna exam sai an
Ba a gamawa, ai rayuwa gaba ɗaya jarabawa ce. Ai ba za a gama ba. Haka nan za a yi ta kutsa.
Lallai.
Yawwa. A samo rubu'in dai a kawo. Ka ji ko? Yawwa. Wannan fa. Wa ina ka shiga cikin ajin farko ko na biyu?
ana aji da mutum ɗaya ne.
Eh? Ban ji ba.
Farko malam.
Yawwa. To yayi. To kaga Kai ma sai ka ɗauko hardar, kuma sai ka yi ƙoƙari ka cimma. Kaga yau muna wajen baiti na nawa ne? 60. Wai kaga baiti 60 da saura dai ga masu baiti 500 ya an haɗe su. So sai ka yi ƙoƙari ka lillinka effort kama haka domin ka samu ka kamo su kuma a ɗora daga inda kenan. Yau dai duk inda muka karanta za ku kawo shi, sannan kuma za ku iya ku kawo ba'adiyar baya domin a samu a ciki ko? Insha Allah. Allah ya samu dace. So kaga malam sauran masu Malam Abubakar da Malam Abubakar da
Abubakar Abba.
Eh, wannan wanda kuke karantawa tare da shi.
Eh. Okay, Malam Abubakar, eh.
Yawwa. Eh, da ga dai wannan ya zo. To kaga
Ban san dalilin da yasa bai zo da yau ba.
Ya kamata a bincike shi saboda mun kare mu riƙa karantawar.
Eh, gaskiya.
To in ba a samu kaga yanzu baiti mun kai wajen 500 da wani abu.
Eh, ya kamata.
Aka samu masu karantawar suka nazarto nassin na Alkur'ani kafin zuwa nan. Da an zo sai su karanta, sai ya zama fa'ida ta ga mai kowa. To amma tun da ka zo sati mai zuwa ba za ka ce kuma ga wani uzuri ba.
Insha Allah.
Insha Allah ba zai ba wani uzuri.
Insha Allah.
Allah ya sa mu dace. Ya mana tawfiki. In ko wannan aka samu aka ƙara shan aka bi da karatun, ai an yi ba ƙaramin aiki ba. Yau da kullum ce ba ta wasa. Saboda Allah ya samu dace insha Allah. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. Malam ai mana natabarrak da Allah ai mana addu'a, bismillah.
صلوا على النبي الكريم.
Sallallahu alaihi
اللهم زدنا علما نافعا وقلبا خاشعا وعلما صالحا برحمتك يا ارحم الراحمين يا رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
الحمد لله رب العالمين.
Allah ya saka da
Amin.
Allah ya saka da alheri.
Shiga.